A yau za mu yi bayanin yadda za mu mai da fuskar wayar mu daga wannan tsarin kamar haka zuwa kamar haka, zuwa kamar wannan fuskar da kuke gani. Wannan sabon update ne ya zo daga kamfanin WhatsApp, amma bai sauka a Google Play ba. Don haka mu wayannan 'yan channel din muka ga ya kamata a ce mun nemo muku shi tun kafin ya sauka. Zai sauka amma sai nan da watannin gaba. To amma tun da ku kuna tare da channel din mu, muka ce bari mu nemo muku shi domin abokan ku suna ganin abubuwan mamaki a tattare da ku tun daga lokacin da kuka fara subscribe din channel din Mubaraki TV. To don haka yanzu za mu ajiye muku link din a ƙasan wannan bidiyon. Don haka za mu nuna muku yadda za ku iya nemo link din da yadda za ku shiga ku iya downloading na abin. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon namu. Kafin mu ci gaba da bidiyon, muna so mu tallata muku channel ɗin da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon, ita ce channel ɗin Abdurrahim TV kamar yadda kuke gani. Wannan channel ta Abdurrahim TV ga ta nan kamar haka, ya kusa kai 1000, don haka muna roƙon ku taimaka masa ya ƙarasa. Channel ce da take kawo muku dukkan abubuwan da suka shafi labarai na yaƙi da na soyayya da kuma sauran abubuwan da suka shafi irin yadda mutum zai haɗa magani na musulunci da sauran abubuwa. Na haka ga wanda bai subscribe ba, kawai zai iya zuwa ya danna wannan alamar da take nan, alamar ja, wato subscribe. Kamar yadda kuke gani yanzu mu mun riga mun yi subscribe, don haka ta zama ba ja ba. Amma kafin kai subscribe za ku ganta alamar ja haka, sai mutum ya danna subscribe. Idan kuma ka buɗe bidiyon Abdurrahim ne kana kalla kamar haka, kawai za ka zo ka danna nan, a nan wajen za ku danna alamar subscribe kamar yadda kuke gani, ga ta nan, kawai sai ku danna ta, sai ku masa subscribe. Don haka za mu ajiye muku link ɗin channel ɗin Abdurrahim a nan ƙasan bidiyon nan, don haka sai ku shiga sai ku yi Abdurrahim subscribe. Mun gode, mu je mu fara bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon. A kwanan nan mun yi wani bidiyo da muka koya yadda mutum zai mai da fuskar WhatsApp ɗinsa ta zama baka, amma sai aka samu matsala, application ɗin da muka yi amfani da shi dole sai ka goge bayanan WhatsApp ɗinka, don haka shi yasa wasu bidiyon bai burge su ba. Amma da muka ci gaba da bincike sai muka gano ashe kamfanin WhatsApp ya kirkiro sabuwar hanya da za ta baka wannan damar, amma har yanzu bai saukar da ita update ɗinsa sabo ba a kamfanin Google Play, amma ya sanya ta irin na gwadawa ya gaya za ta kasance, amma don haka ba dora ta a Google Play ba. Amma to mu sai muka samo muku link din, za ku je za mu nuna muku yadda za ku yi downloading ɗinsa. Za ku gani yanzu ba buƙatar ka goge bayananka, kai tsaye kawai kana shiga za ka yi abin yadda ranka yake so. Da fara kamar yadda kuke gani, misali idan mutum ya shiga YouTube channel din, saboda link din za mu ajiye shi ne a ƙasan bidiyon mu, don haka kai tsaye duk wanda ya shiga YouTube channel din mu, misali ya zo misali kan ɗaya daga cikin bidiyoyin mu, bari mu gwada kowanne kalar bidiyo. Misali yanzu duk bidiyon da muke da shi kowanne kala, idan ka danna shi kamar haka, idan bidiyon mu ya buɗe, da fara abin da muke so da ku, duk wanda bai danna subscribe bai zo nan ya danna wannan alamar ta subscribe, sannan idan bidiyon mu ya burge shi ya zo ya danna nan alamar like. To idan ka tashi neman link din, yanda zaka yi, zaka taho haka, ka taho, ka taho, kana jan bidiyoyin yayi ta ƙasa har sai ya zo nan gun da aka rubuta comment. Kun gani, gashi nan comment. A nan comment din farko zaka ga link din mun ajiye shi. To don haka idan ka ga link din, kawai sai ka danna fuskar link din. Kana danna link din, kai tsaye zai tambaye ka zaɓuka guda biyu ko kuma guda ɗaya, danganta. Idan email biyu ne akan wayar ka, zai kawo ma kawai dai dukkan email din da yake kan wayar ka, sai ka zaɓi email din da kake so kawai, ko wannan misali ko wannan, duk wanda ka zaɓa kawai sai ka danna OK. Bayan ka danna, zai kawo ma nan wajen kawai compiler fuskar ka, ya danganta, kawai sai ka danna nan. Kar ka danna cancel ɗin nan, ka danna kan asalin installer wayar ka, kawai ka danna kan nan, ba ruwanka, kawai ka danna kamar haka. Kana dannawa zai kawo ma kamar nan wajen, ba ruwanka, sai ka jira zai fara downloading. Kamar yadda kuke gani, daga dannawa gashi nan ya fara downloading. Za mu jira shi, kar ku ga namu yana sauri, akwai wanda ba nasa ba zai sauri ba saboda ya danganta da network. Girman sa ya kai megabyte 37, don haka babba ne, don haka za ku yi haƙuri ku da ɗan jira shi har ya gama downloading. Bayan ya kammala downloading, kai tsaye zai fara installing a wayarka kamar yadda kuke gani kamar haka. Sai ka zo nan kawai ka danna mara install.
Bayan ka danna mar install, ya gama installing, sai ka danna open. Bayan ka danna open, kamar yadda kuke gani, har yanzu ba abin da ya canja a WhatsApp ɗinmu. To ya za mu iya canja? Za mu zo nan mu danna wayannan alamun guda uku kamar haka. Bayan mun danna su, za mu zo zaɓin ƙarshe na ƙasa, sai mu danna settings. Bayan mun danna settings, za mu zo na biyun nan gunda aka rubuta chatting, ma'ana yadda kuke zance da mutane, sai ka danna. Idan kuka danna, za ku ga wani abu ya ƙaru, gashi nan a rubuta themes a nan sama. Gashi nan ya ƙaru na farkon nan, kawai sai ka danna shi. Idan kana so, kawai sai ka sa shi dark. Muna sa shi dark, sai mu danna OK. Muna danna, yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan WhatsApp ɗin ya koma kamar haka. Misali, idan rana ta yi, in kana so ka dawo da shi, zaka iya dannawa chat. Kana dannawa zaka dawo da shi light, sai ka danna OK. Gashi nan ya dawo hasken sa yadda yake, ba tare da message ɗinka ko ɗaya goge ba ko kuma wani abu ya faru da WhatsApp ɗinka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine tsarin. Bari mu maida shi mutane su ƙara gani. Kun ga inda ake shiga a maida shi, sai mu danna OK. Kamar yadda kuke gani, wannan shine tsarin cikin sauƙi ba tare da mutum ya sha wahala ba. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum.